Wato jama'a, ɗazu-ɗazun nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami, wato makami mai linzami wanda aka fi sani da makamin roka kenan. Daga cikin irin missile missile ɗin da take harbawa, ta fitar da wannan makamin. Amma kuma girman makamin da kuma irin yadda yake aiki da kuma yadda yake faɗaɗa, duk da dai ba gwada shi ta yi ba, iya aikin shi ta fito ta faɗa. To a yanda ta faɗa ɗin, ita Jamhuriyar Musulunci bata ce nukiliya ba, ita dai ta ce roka, amma kuma yanzu ga baki ɗaya duniya ta riga ta ɗauka cewa shi wannan makamin ba wai roka bane, nukiliya ne. Kuma abin da yasa duniya ta ɗauki wannan makamin mai a matsayin nukiliya, yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito da bayanansa da kuma tsarinsa da kuma irin aikin da zai yi ne. Ita bata ce nukiliya ba ne, a matsayin roka ta ɗauke shi ko kuma missile. Amma yanayin girmansa da kuma yanayin irin aikin da zai yi shi kaɗai yake nuna duniya cewa wannan makamin makamin nukiliya ne. Na farko dai sunan wannan makamin Ra'ad, sunansa gani da Hausa kenan, gani kawai shi sunansa gani. Gani kawai sunansa da Larabci, Ra'ad 3 kenan. Eh, Ra'ad 3 sunansa gani da Larabci. Amma kuma wai wannan makamin fa akwai na ɗayansa, akwai na biyunsa, shi yanzu na uku ne wannan makamin, kuma ana tunanin akwai na huɗunsa, akwai na biyar ɗinsa, har na gomansa akwai. Amma yadda ta fito, yadda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta yi bayanansa, ta ce yana da girma sosai, kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya ɗaukan nukiliya. Bata ce nukiliya ba ne, zai iya ɗaukan nukiliya, ma'ana za a iya ɗaukan shi. Ita ta ce bata ce nukiliya ba, kuma bata ce zai ɗauki wani ɓangare nukiliya ba, kai tsaye ta ce ba nukiliya ba ne, roka ne, amma fa zai iya ɗaukan nukiliya. To wannan kalmar ta zai iya ɗaukan nukiliya shine ma mutane suke tunanin cewa to nukiliya ne. Kuma sannan yana da masifar gudu, kuma sannan ga masifar target ɗin inda aka tura shi. Wannan faɗa ɗazu ta fitar da shi. Wato da yau ɗinnan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa guda biyu wanda ya girgiza duniya, wanda kawai ya fito ya nuna duniya cewa Jamhuriyar Musulunci fa tana da nukiliya, tana da shi kawai. Duk wannan ɓoye-ɓoyen da wannan abu abu da wannan abubuwan da ƙasashen Europe suke yi, yanzu sun ƙara tabbatar da cewa akwai sa, ba wai babu shi ba. Akwai sa, ba wai babu shi ba. Wato wannan makami mai suna Ra'ad dai babban makami ne, kuma ga masifar gudu, sannan kuma ga yanayin girmansa da yanayin ƙirarsa da yanayin irin aikin da zai yi, duka bai da bambanci da nukiliya. Amma bata fito ta ce nukiliyan ba, amma ta ce zai iya ɗaukan nukiliya, zai iya ɗaukan nukiliya, wato za a iya gwada shi da nukiliya, ko kuma zai yanda nukiliya yake da girma, za a harba shi, za a yi komai, shi harba shi ake, amma kuma yanayin nauyin shi da yanayin irin abin da zai ɗauka ɗin ba wai wanda za a harba shi bane, ko kuma a goya wa jirgi ya je kai shi, ko kuma a yi ta, ko kuma a'a, shi ba wai wanda za a sa jirgi ya kai shi bane, a'a, shi ɗin roka ce, amma kuma zai iya zama nukiliya, zai iya ɗaukan nukiliya, ma'ana idan ta ga dama za ta iya maida shi nukiliya. To wannan ita ta faɗa, bata fito ta ce frankly nukiliya bane, amma duniya ta riga ta ɗauka nukiliya ne. To wannan abin kaɗai ya tayar musu da hankali. Ga tauraron ɗan adam da suka kawo ɗazu, ga kuma wannan da suka kashi yanzu. Saboda haka ci gaba da addu'a. Kuma fa duk wannan shirye-shirye ne na ko ta kwana. Wannan akwai ɗarinsa, akwai dubinsa, akwai kalarsa, akwai ma wanda ba a san da shi ba. Har yanzu tana nan, yanzu ne ta fara fito da su. Saboda muna tunanin cewa idan za a koma karo na biyu fa, karo na biyu fa, ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba. Ba za a ja lokacin da ake tunanin za a ja ba, kwana 40 ba za a ja ba. Duk da dai ƙazamin faɗa za a yi, amma a ɗauki wannan lokacin da ake tunanin an yi shi a baya ba za a yi shi ba, saboda da gargaza ce za a yi, da gargaza. In ta kama makami ya tafi har ƙasar America, zai tafi har ƙasar America. In ta kama ya barar da gabaki ɗaya Middle a kai hare-hare na fitar hankali Middle East ɗin nan, sauran ƙasashen nan za a kai, ko kuma duk ƙasashen da aka yi tunanin za a haɗa kai da su za a kai musu. Wato duka dai ɗauka za a yi, dukan mutuwa za a yi, ba wai sannu sannu za a yi ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Saudi Arabia tana gargaɗin ƙasar Amerika. Saudiya ta fara matsa lamba ga Amerika akan ta sassauta matakin takunkumi na rufe mashigin ruwan Hormuz, tare da komawa kan teburin tattaunawa da Iran domin kaucewa rikicin da yake ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Amma ta Arewa ce, ai duk su suka janyo, naka shi yake ba da kai. Jami'an Saudiya sun bayyana cewa matakin Amerika na iya fusata Iran, wanda hakan na iya janyo martani mai zafi, ciki har da katse zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Bab al-Mandeb. To, wannan gurin wata muhimmiyar hanya ce da ake jigilar man fetur zuwa ƙasashen duniya.
Rahotannin sun nuna mana cewa ƙasar Saudiya tana cikin damuwa matuƙa, musamman ganin cewa Iran na iya amfani da ƙawayenta, musamman ƙasar Yemen, domin kai hare-hare ko dakatar da zirga-zirgar jiragen. Wannan rikicin na iya shafar tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Allah ya taimaki Musulunci da musulmai na ƙwarai, ba munafukai masu fuska biyu ba, musulmi Kirist.
Jama'a, za a iya cewa ƙarya ta ƙare, wai bori ya karɓo ka. Kun san Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce idan basira ta ƙare kare, sai ya bar cizo ya kama tunkuyi. Jama'a, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kirarin cewar duk jirgin da ya zo wucewa ta mashigar Hormuz, bayan fa Iran ta lamunce, ita Iran mai kayan, bayan masu kaya sun lamunce cewar a wuce a biya haraji, masu kaya sun yadda za su biya haraji, masu kaya sun biya haraji, sun biya haraji, sun zo za su wuce. Wai Donald Trump a cikin taɓin kwakwalwarsa, a cikin tunaninsa, wai waɗannan mutanen su kuma zai zo ya tare su kuma ya bambame jirgin su. Kai, hatsari ba sai a mota ba. Wato malam, iya yanzu za ka iya gane cewar ƙasar Iran ta zama kadangaren bakin tulu, a karki a kar tulu a barki ɓata ruwa. To a halin da ake ciki da yanzu, ƙasar China, kowa ya san ƙarfin soja na ƙasar China a duniya, kowa ya san ƙarfin tattalin arziki na ƙasar China a duniya. Amma ƙasar China da ita da ƙawayenta sun gamsu, sun lamunce, sun yadda cewar za su biya ƙasar Iran haraji su wuce ta mashigar Hormuz. Jama'a, ƙasashen Turai irin su Faransa, irin su Sifaniya, shauran ƙasashen Turai manya-manya wannan suke da ƙarfin faɗa a ji a duniya, kuma su ma suna da nukiliya, sun gamsu, sun yadda, sun amince za su biya haraji wa Iran su wuce ta mashigar Hormuz. Amma yau an waye gari cewar shi Donald Trump yana baƙin ciki ya zo a biya wannan kuɗi a wuce ta mashigar Hormuz, yake ganin cewar duk wanda ya biya wannan kuɗi shi kuma zai yi rigima da shi. To da alamu dai Donald Trump ya shirya tunkarar duniya baki ɗaya. Dan wannan ba da Iran yake zai rigima ba, da duniya baki ɗaya zai jagoranta. Kuma jagoran wannan rigimar ita ce ƙasar China. Ƙasar China ta yi kirarin cewar tunda Donald Trump shi ɗan gidan ramatan awaki ne, tunda shi ɗan ba gidajiya ne, to ya zo in sun biya haraji sun wuce wannan gurin, ya zo ya tare su. Shugaban ƙasar China ya ce Donald Trump ya zo ya tare su. Kai ga mala mala, idan dai ba hauka ba, mutumin da ya ce ya rusa ma'aikatar tsaron Iran, ya rusa rundunar sojin su, ya rusa tsarin mulkin su, ya rusa tattalin arzikin su, wajen kera makamansu duk ya rusa, sannan cewar shi ne yake da iko da sararin samaniyar su, sannan shi ne yake da iko da zaɓar shugaban da zai mulke su. Yau an waye gari Trump ya nuna gazawarsa, ƙasar Amurka ta nuna gazawarta cewar ba za ta iya buɗe mashigar Hormuz ta ƙarfin tsiya ba, sai dai wai ta yi wani abun hauka da hauka da ɗan ɗike nan. Wai ɗan wake ya ga tubani ya tuntsire da dariya ce wai mu za a kwaikwaya, wai sai dai wai shi ya zo ya goya goyon goyo kenan. Malam, ai ka kyara Allah. Allah shi ke komai, Allah shi ke ba da nasara ga wanda ya so, kamar yadda ya amfani da ƙarfinsa ya arawa Iran ta yi nasara a kan Amurka da take jin cewar duk duniya baya ita. Yau da ya gashi an yi yunwa, halin kowa ya fito, ta tabbata cewar ƙasar Amurka, kamar yadda muke ta faɗa a baya, bindiga kwali ce da musa takarda ce. Kuma gashi Allah ya nuna mana ƙarshen ta da ranmu da wayanmu. Allah ya kama mana ƙarshen Amurka. Yau an waye gari ta samu ƙasar da ta rasa yadda za ta da ita, ta gama zubar mata da kima da mutunci a idon duniya. Yadda fara da take yi, take karɓar kuɗaɗe a hannun ƙasashe za ta ba su tsaro, ta tabbata cewar kanta ma ba za ta iya tsarewa ba, balantana wani. Wannan shi ne, Allah ya samu dace.
Birtaniya ba za ta goyi bayan toshe ko rufe mashigan Hormuz da gwamnatin Amurka take kirarin yi ba. Wato Prime Minister Birtaniya Mr. Keir Starmer ya ce ƙasar Birtaniya babban burin da shine a buɗe mashigan Hormuz, ba rufewa ba. Ya ce bayan tsagaita wutan da aka samu, ƙasar Iran ta ba da dama ana wucewa da mai da sauran kayayyakin amfani, sai kwatsam yanzu kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana cewa Amurka za ta rufe mashigan Hormuz. Mr. Keir Starmer ya ce Birtaniya ba za ta ba da gudunmawa ko goyon baya ko taimakon rufe mashigan Hormuz ba. Ya ce duk yadda Amurka za ta yi da matsin lamba, a matsayin shi na Prime Minister Birtaniya zai bi ra'ayin mutanen Birtaniya da abin da suke so da abin da ya kamata, amma rufe mashigan Hormuz na gwamnatin Amurka haramtaccen abu ne a dokoki na duniya, kuma Birtaniya ba za ta amince da shi ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu ƙasar Amurka da gwamnatin ƙasar Iran akan rufe mashigan Hormuz? Mu haɗa comment section.